من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وهكذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan safiya ta Asabar, kuma yau 13 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda shi ya yi daidai da yau nawa ne watan masu albashi? Yau 30, yau 30 ga watan Mai shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu a ƙarƙashin makarantar mu ta Madrasatu Ramadan fi Ta'ammulatil Qur'an domin gabatar da daura wanda muka saba gabatarwa irin wannan lokaci a watan Zulhijja, kuma bayan sallah da wasu kwanaki, wanda wannan shine daura na uku a cikin jeren giyan daura da muka yi a irin wannan lokaci. Daura ta farko mun yi ta a ƙarƙashin littafin Al-Baiquni, Manzumatul Baiquniyya. Sannan daura ta biyu mun yi ta kuma a cikin littafin Usulus Sunna na Imam Ahmad rahimahullah. So gashi mun sake haɗuwa a wannan karo daura ta uku domin gabatar da daura wanda ita ma wannan dauran ta shafi, ko in ce tana da alaƙa da dauran da muka gabatar shekarar da ta wuce. Shekarar da ta wuce mun yi daura ne akan abin da ya shafi aqida. Dauran mu ta farko abin da ya shafi ilimi na mustalahul hadith. Muka koyar da abin da yake shine mataki na farko da mutum ya kamata ya san shi a wannan mataki ɗin. So sannan muka tafi abin da ya shafi aqida. Haƙiƙanin gaskiya a wannan dauran mun so mu sake canzawa, ba aqida muka so mu yi ba, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ganin damansa ya kaddara aqida ne. Aslan mun so mu nemi wani littafi ne da ya yi magana game da al'adab wal akhlaq. Wannan shine asalin abin da muka so mu yi daura a kai, ba don komai ba sai don abubuwan da muka lura ga da yawa daga cikin ɗaliban ilimi, musamman mahaddata alƙur'ani. Za ka ga suna da ƙur'ani amma sun yi nesa da karantawar ƙur'ani. Za ka ga mutum yana da haddan alƙur'ani amma tare da shi ake zama a ihu a gidan kallon ƙwallon Manchester da Arsenal. To kaga sai zama kamar bai girmama ƙur'anin da Allah ya bashi ba. Ko ka ga ma za ka gan shi a wani waje da bai kamata ka gan shi ba. To kaga an samu wannan matsalan sakamakon ya haddace Qur'ani amma ba a karantar da shi akhlaqu hamalatil Qur'ani ba ne. Akwai ɗabi'u na masu hadda na makaranta Alƙur'ani, to kaga duk bai da shi. Ko kuma kaga yarinya tana da haddan Alƙur'ani amma ranar bikinta kuma kaga tana rawa, ko ta yi wata shiga da Qur'ani ya tsine masu shiga. Haka sai zama Qur'anin ne kawai amma babu akhlaq na Alƙur'an ɗin. To wannan yasa sai muka yi tunanin mu nemi wani littafi da zai wayarwa da musamman ɗalibai da suke ƙoƙarin hadda Alƙur'ani game da wannan fanni ɗin. To muna ta tunanin wani littafi ya kamata mu yi, to shine sai muka ga sanarwar fitar na wannan littafi da shi Professor Muhammadu Sani Umar Musa ya fitar, cewa an fitar da shi kuma ana so a karantar da shi, a yi daura ma ɗaliban ilimi. To nan sai ya sa muka using wannan dama, muka ce to mu ma bari mu yi ƙoƙari mu mallaki littafin domin mu karantar da shi. In ya so daura da za mu yi na gaba, sai mu ƙoƙarin yin shi abin da muka yi ƙoƙarin wayar da mu ɗalibai kai akan abin da ya shafi akhlaq na makarancin Alƙur'ani. To ala ayati hal, wannan littafi da za mu yi daura a cikinsa, kamar yadda muka gani an rubuta sunan littafin wai Alƙur'aniyuna wa Sunnatin Nabawiyya, ibrazun li makanati sunnati nabawiyyati fil Qur'anil Karim, wa ardun li mujazi tarajumi ashhuri rumuzi firqati alqur'aniyyin fi al-asr al-hadith, ma'a dhikri ahammi shubuhatihim hawla al-hadith an-nabawi والرد عليها، تأليف محمد الثاني عمر موسى. Sunan littafin wa alƙur'aniyun, ma'ana wa'annan da suke nasabta kansu da Ƙur'ani kawai, wanda ake ce musu ‘'yan Ƙur'ani zalla. Mu kuma a nan asalin sunansu na yanka a Najeriya su ne ‘'yan tatsi ne, wannan shine asalin sunansu. To amma dai yanzu su sun fito da wani take da suka laƙabta wa kansu, shine suna cewa kansu su ‘'yan Ƙur'ani ne kawai, ba dan komai ba sai dan su ruɗi jahilai. Shi yasa malam sai ya rubuta sunan littafin da abin da suke gaya wa kansu, ba wai dan suna da alaƙa da Ƙur'anin ba ne, kamar yadda za mu ji a karatu. To shine Alƙur'aniyun wa Sunnatin Nabawiyya, su ‘'yan Ƙur'ani da kuma alaƙansu da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma da ita sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda abin da littafin ya ƙunsa ma da ya ce ibrazul li makanati sunnati annabawiyya fil Qur'anil Karim. Littafin zai bayyana matsayin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani ko game da Ƙur'ani. Sannan wa ardul li mujazi tarajumi ashhuri rumuzil firqatil qur'aniyyin. Sannan littafin zai bijiro maka da takaitaccen tarjama na shahararru jigajigai, su manyan ƙusoshi na ita wannan tafiya ɗin ta ‘yan Ƙur'ani zalla fil asril hadith, amma na wannan zamani. Aka ce na wannan zamani ba ana nufin su musussuka ba, ana nufin jigajigan. Su musussuka ‘yan menene za a kira su ne? ‘Yan kuci ku bamu ne. Sai abin da waɗancan suka faɗa sai su ɗauko su zo su ma su sake faɗa, ka ta kama wani abu suka ba wani abu da suka yi. Abin da waɗannan suka yi ne suke ɗaukowa suke sake haɗawa, ba wai wani abu ba ne. Sannan ma'a zikiri ahammi shubuhatihim hawla al-hadith. Sannan ma da ya ce zai ambaci manya-manyan shubuhohi da suke ambatawa game da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan wa raddi alaiha, ayi mata kuma ayi wa'annan shubuhohin raddi. To wannan shine abin da malam ya rubuta littafi, wanda wannan aiki ne na malaman sunna qadiman wa hadithan, jiya da yau. Duk sanda aka samu wata baraka, musamman abin da ya shafi babin aƙida, malamai ba sa shiru, suna rubutu. Kuma ba yau ne aƙida ta fara samun baraka ba. Dama Annabi ya faɗa, fa innahu man ya'ish minkum kathiran, man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda yayi tsawon rayuwa to zai ga saɓani da rabe-rabe da yawa. To tun a zamanin sahabbai aka fara samun wannan saɓani, aka samu khawarij, aka samu shi'a, daga baya aka samu su mu'tazila. To daga cikin su ne kuma aka dinga samun ƙungiyoyi suna bayyana. To tun a lokacin baya-bayan sahabbai aƙidun sun yi ta yaɗuwa kaɗan-kaɗan. Tun daga kan sahabbai, sahabbai sun yi ƙoƙari wajen yaƙan masu wayannan aƙidu ɗin, irin su Abdullahi ɗan Abbas da shi Sayyidina Ali, tun da lokacin su ne abin ya fara fita. Sannan aka zo a baya-baya kuma aka samu manyan malamai irin su Imam Ahmad rahimahullah suka yaƙi wayannan munanan aƙidu, da su Imam Shafi'i da sauran malamai irin su Imam Bukhari da rubuce-rubuce da suka yi don yaƙan irin wayannan aƙidu ɗin. To har duniya ta naɗe ba za a daina fito da munanan aƙidu ba. To kuma haƙƙi ne ga masu ilimi duk sanda aka fito da wata mummuna aƙida su kuma su yi mai su taka mata birki ta fuskan karantarwa da kuma rubuce-rubuce. Wata rana ina sauraron Malam Albani namu na Zaria, ya ce ‘yan bid'a ba za su daina fito da munanan aƙidu ba. To duk sanda suka fito da wata mummuna aƙida ko kuma a yi ta rikici da ku.
wajen kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya kamata in aka ce rikici ba ana nufin faɗa ba. Shi rikicin da yake nufi yana nufin ku ta fito da hujjoji don ku nuna ɓatan wannan me ɓatan ita aƙida ɗin. To wannan shine abin da zai faru insha Allah. Wannan karatu za mu yi ƙoƙari mu fito da abin da shi malam ya yi ƙoƙarin sakawa a littafin domin mu fahimta gaba ɗaya, wanda haƙiƙanin gaskiya wannan karatu ba wai karatu ne na malamai da ɗalibai ba, karatu ne na abokanan karatu. Dukan ku nan abokanan karatunmu ne, babu wani in banda su Malam Aliyu, su ne malamanmu da Malam Shaibu, amma dukan mu nan abokanan karatu ne. An fahimta? So ba wai karatu ne tsakanin malamai da ɗalibai ba. Da haka za ka iya jin wani abu ka ji an yi kuskure, to duk ƙarancin ilimi ne, duka koya ake yi. An fahimta? Littafi ne yana da yawa gaskiya, wanda in muna so mu karanta shi sati ɗaya ma ba zai isa mu karanta shi ba, in dai za a yi karatu ne keke da keke, kuma muka ce za mu yi shi a kwana 2. So kai da ka ji an ce za a yi a kwana 2, ka san ba karatun keke da keke za a yi ba. Karatu ne za mu bi littafi, amma ba tiryan tiryan ba gaskiya. Za mu dinka, tunda malam ya yi littafin mataki mataki, fasali fasali da babi babi, to za mu dinga tsakura ne. In mun tsakuri nan, sai mu je can gaba a sake ɗiba, sai mu je can gaba a sake ɗiba. Almuhim dai shine an kamar an sa ka a layi, an ɗan nuna maka ga yanda littafin yake, kai kuma sai ka ƙarasa sauran karatu. Dan gaskiya abin da za mu karanta a yanzu, in ka raba littafin gida uku, abin da za mu karanta yau da gobe ba za mu ɗauki kaso ɗaya ba. To kaga ba inda aka je. To haƙiƙanin gaskiya ku ne za ku ƙarasa karanta sauran abin, saboda kakai tunanin wai aƙidan ba ta tare da kai. Akwai masu aƙidan a cikin ku, suna ɓoyewa, in sun samu dama sai su bayyana. To dan kai a matsayinka na ɗalibin ilimi, in suka kawo abin baka iya yin raddi ba, baka iya mayar musu da shubuhansu ba, to ya kake tunanin sauran jama'an gari ya kamata su yi? Da haka ku ne ya kamata su ji, su ga in kuna waje suna tsoron fitar da aƙidan. Yaushe za su ji tsoron fitar da aƙidan? In sun san in suka fitar za ku iya me? Za ku iya yin raddi. To ba za ka yi haka ba kuma gaskiya sai ka karanta littafin da kuma sauran littattafai da malamai suka rubuta akan ita aƙida din insha Allah ta'ala. Mawallafin littafin shi Muhammad Sani Umar Musa, ba duk wani wanda yake ƙasa nan insha Allah ya san Dr. Sani, ana ce mishi Dr. Sani, ya zama professor a yanzu, wanda asali shi Dakta an haife shi a ƙasar Saudiya ne, sakamakon mahaifinsa ya taɓa zama a can, a can aka haife shi. Sai da ya kai kusan shekara 8 ko 9 aka samu wasu matsala, sai mahaifin ya dawo Najeriya. To sai zama ya yi karatun shi gaba ɗaya a Najeriya ne, tun daga primary har zuwa secondary school da kuma college, duk a Najeriya yayi. A 1970 ne ya samu admission ya tafi Jami'atul Islamiyya da ke Madina, nan ya je karatu a Kulliyatul Hadith. Bayan ya gama digirinsa na farko, ya sake yin digirinsa na biyu, shi ma akan ilimin hadisi. Ya sake yin digirinsa na uku, shi ma akan ilimin hadisi. Kamar cikin ikon Allah, duka digirin ukun da first class yake fita. Darajatul mumtaz da ita yake fita. Digirinsa na farko da na biyu da na uku, dukansu da first class ya fita. So malami ne bi ma'anar kalima. Su duk wanda ya taɓa zama da shi ya san shi, ya san waye malami. Haƙiƙani gaskiya in kana so ka san shi dokta, ba sauraron karatun shi kawai zai gaya maka asalin baiwan da Allah ya mishi ba, sai kana karanta littattafan shi. Kasan wasu malamai sun fi iya bayani a littafi, wasu kuma sun fi iya bayani a baki. To baiwa ce haka Allah yake yi wa wasu. To kuma galibi in ka fiye bayani a rubutu, to galibi zai wuya ka iya bayani da baki. Zai wuya Allah ya haɗa maka biyu. Allah yana haɗa duka biyun, amma bai fiye yi ba, rabawa yake yi. To shi Allah ya fi mishi baiwa da iya bayani a rubutu, saboda galibi idan mutum ya sha karatu yayi yawa, aka zo aka ce za a yi muhabara ta awa 1 2, shi kuma za ga yana ta takura abun ne, ba zai iya fito da shi fili ba. To nan baya ba shi dama ya saki abin da ya kamata ya saki. Don kana so dai gaskiya ka samu littattafan shi kana karantawa, yana da littattafai da yawa gaskiya. In dai a babin rubutu ne, Dr. Sani ba rago ba ne. Tun yana secondary school yake rubutu. Akwai littafi da ya rubuta ce tun bai gama secondary school bai rubuta. Kuma tun yana secondary school akwai wata jarida ana kiranta Triumph a garin Kano, shi yana mata rubutu da Larabci ana wallafawa. So ya daɗe yana rubutu.
Yana da ƙananan littattafai da kuma manya-manyan littattafai. A cikin manyan littattafansa akwai risalansa da ya yi ta doktora aka mai da al-madrasatul hadithiyya bainal Makkah wal Madina. A nan aka mai, ina jin kusan mujalladi 7 ne. Akwai risalansa ita ma ta MSc, a MSc nashi magister, ita ma an mai da ita littafi. Littattafai da ya rubuta ƙanana irin waɗannan, irin su Almaniya, Nabiyur Rahma, Bughyatul Mushtaq da kuma Albina'ul Ilmi, wayannan ƙananan littattafan shi ne. Da Tamamut Tawfiq ko fi Sirati Siddiq, wannan akan sira. Ya littattafai da yawa gaskiya. Don an karanta su insha Allah za a fi samun fa'idoji da yawa game da shi insha Allah ta'ala. Littafin da za mu karatu da shi gashi ana, amma gaskiya ba kowa zai samu ba. Kamar yadda lokacin da aka fitar da sanarwa mun faɗa mun ce littafin copies ɗin ba su da yawa. Da haka wanda suka fara yin registration su za su fara samu. Ina ji mun capturing wannan a lokacin da aka yi wannan. So wanda suka yi ƙoƙari suka rijista da farko su za su samu copies na littafi. Littattafan 35 copies ne duka, kuma mutum kusan 50 suka yi rijista. To kana rijista gaskiya nake sajjala sunanka. So zai zama zan kira gwargwadon yadda kowa ya yi registration nashi ne. In ya zo ya ƙare a kanka to sai kai haƙuri insha Allah ta'ala. Akwai Bello Sani Muhammad aron ma kenan. Sorry, in mutum bai tura sunan shi ba, sunan da na gani a receipt nashi nake sawa. Na'am. Abdulsamad Idris Muhammad. Ismail Uba. Abin da na manta ban gaya mana ba shine in an baka littafin nan zaka rubuta sunanka amma da pencil. Dokan karatun kamar yadda su suka saka shine mutum zai halarci dauran duka har a gama ne. Za ka halarta yau, za ka an gama karatu yau za mu sake karɓar littafin a hannunka. In baka zo gobe ba ya zama na wani. Yes. Dokan kenan. Haka suka yi a Kano na gani. So in an gama ka kowa an bashi zai rubuta sunan shi da pencil. Na zo da pencil, kowa zai rubuta sunan shi. In an gama za mu sake karɓan abunmu. Sannan gobe in ka zo aka yi karatu ka karɓa to ka tafi da shi kenan. Insha Allah. In kuma ba karɓa ba wani ya biya dama sai a danƙa mishi. Na'am. Salihu Abdullahi. Ibrahim Adam Ibrahim. Abdullahi Ibrahim Albani. Ka tura mun sunayen? To bari mu gama mu gani. In baka ji na kira shi ba tukun. Ibrahim ko? Adam Ibrahim. Okay. Sunanka? Na kira sunanka? Okay, Abdullahi gashi. Albani. Na'am, Yahaya Umar ɗan sauka. Baya nan. Awal J Tanko. Muhammad Nasir Shu'aib. Muhammad Yusuf Muhammad. Al-Amin Aminu Mai Rauta. Abdullahi Hassan. Umar Baba Rajab. Yusuf Abdulsalam. Abubakar Haruna Baban Sabuwa. Yusuf Abdulsalam na kira, ban kira ya ɗan sauka ba. A'a. Wai Umar Baba Rajab. Eh? Yana ne? Okay, to bashi. Okay, Yusuf Abdulsalam. Abubakar Haruna Baban Sabuwa. Ibrahim Abdullahi. Mahmud Ibrahim.
Bukhari Yusuf Hashim. Bishan. Abubakar Ishaq Madaki. Aminatu Usman. Abbas Musa Adam. Atashi. Muhammad Adoina. A kaka ɗauka. Je shi anan, ba na shi bane. Na shi ne. Aha. Sai Ahmad Adoina. Musa Abubakar Isa. Tanimu Dari. Yaqub. Misbahuddin Aliyu. Me ɗaya sunan naka ne na wancan daga?
Qatada Muhammad Tayyib.
Eh?
Qatada Muhammad Tayyib.
Qatada ko? Yusuf Sadiq Abubakar. Abdulkadir Tanimu. A'a. A'a. Eh? Halima Ishaq. Walid Jibril. Halima. Arama. Huzaifa Ibrahim. Abdulhamid Ahmad. Ina ga anan sunan ya ƙare. Wanda za a samu littafi. Za ka zo mun da copies ɗin ne? Ok, to bani. To. Abdullahi Aliyu Alhassan Ibrahim. Ban kira ka ba? Abdullahi Jamil ne kowa ya wannan? Ka bani guda biyun nan? Amma ɗan karɓa mu. Aliyu Sani. Muhammad Jamil. Fatima Ibrahim. Ba sa shi ciki.
Fatima Ibrahim.
Tahir Musa. Mahmud, me tsayin sunan da ka tura mun jiya nan ne? Ikram ko? Ina ga shi kenan fa gaskiya. Zainab Abubakar ai sunanta bai shiga ba gaskiya. Ga ta ita ce bayan Ikram sai Suleiman Mahmud, sai Zainab Abubakar, Yahaya Musa Shekarau, Abdulhamid Salman, Haruna Adam. Yanzu ina zaune a nan ma na ga wani ya tura kuɗi, ban san waye ba. Eh, na shi na. Nawa nan su riga sun yi registration. Ya gane. So in ba su zo ba, za mu duba a cikin wanda suka registration sai a replacing a babu. Waye wannan? Na kira sunan shi?
To bari za mu resolving naka daga baya. Bari a fara karatu.
Amma malam, ina da alfarma ga wanda sun zo wataƙila bai sami littafi ba, ko za a iya ba su aro su duba karatu?
Na'am. Eh, to za a iya ba su, ba matsala ba ne, tunda su duba su ga me ake yi ba. Eh. A kasu sa suna, su kasu sa suna. Wanda muka ba su yanzu kuma su sa suna da pencil. In mai shi za a karɓa a bashi. Eh, duk zan so shi na Hausa ba shi kaɗai ba ne. Ahmad, ɗan tsayar da shi, bari in sauka, kaji ina ji na kammala. Eh, ba matsala. Ya kamata a recording komai da komai. Dan Allah ya tambaye mu komai da komai.